المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan wuri gabatar da wannan, wato shugaban admin na wannan jiha, Malam Abubakar Sa'ad Abubakar, sakataren admin na wannan jiha, wato Sa'ad Abubakar Sa'ad, shine zai gabatar mana da wannan fefa, zan gabatar da shi. To ga dai takaitaccen tarihin shi malam, domin ganin lokaci zan dan ba da tarihinsa a taƙaice. An haifi malam a shekara ta 1973 a garin Malam Sidi. Kuma shi Malam Abubakar Sa'ad Abubakar ya yi karatu na addini musamman a wurin Ashek Hamza Adam Abdulhamid, shugabanmu na wannan jiha, da kuma shi shire da kuma dukkan sauran shugabanninmu na malamai na wannan jiha. Sannan kuma malam ya yi karatun allo a wurin Malam Umar Amza Malam Sidi da kuma Malam Musa Abubakar na allo a da abuna na allo da karatun fiqhu. Sannan kuma ya yi karatu kuma a wajen Malam Abubakar Aliyu Gadam, imamin JIBWIS na Malam Sidi, da kuma wasu malamai da dama a wannan gari na Malam Sidi, wadda ba za mu yi ambatansu ba, akwai malama da dama da ya karatu a wajensu. Sannan kuma ya je garin Bauchi, ya yi karatu a wurin Malam Imam Muhammad Imam Gidam Galoji a Bauchi. Sannan a Kaduna ya yi karatu a wurin Malam Ahmad Rufai. Sannan muka dawo nan fadan jiha ma ya karatu a wurin Malam Abdulkabir Fantami Gombe da kuma Malam Isa Alarama, wato shugaban Mustapha Abubakar da kuma Abubakar coordinator na Kwami East. Wayannan dai su ne wadda malam ya yi karatu a wurinsu. Sannan kuma a wajen maluman karatun Asabar da Lahadi, malam ya yi shekara 4 yana karatu a wurin karatun Asabar da Lahadi. Gani yawan transfer da ake masa, malam bai samu har yanzu ya kammala wannan karatu ba, suna bin sa bashin wannan karatun. To wannan yanayi na ai wajen aiki ne ya kawo masa wannan. To sannan malam ya yi karatu na ilimi na wajen abin da ya shafi boko na karatun sana'a, wato ya fara makaranta a abin a Central Primary School na Malam Sidi a 1986. Sannan kuma ya yi karatu a o a gama ne? To ya gama a 1986 a Malam abuna a Central Primary School Malam Sidi. Sannan kuma ya yi GSS Malam Sidi, ya gama a 1991. Sannan kuma ya je Bauchi Polytechnic, wadda ya gama a 1992. Sannan kuma ya je ABU Zaria, ya karanta political science, wato ya samu digirinsa na farko a 2000. Sannan kuma Gosepson Gombe State 2003. Sannan ya je ATBU Bauchi, a nan ya karanta masters abin da ya shafi harkar kasuwanci da sana'o'i a wannan ɓangaren kenan, wurin masters nashi digiri na biyu. Sannan malam ya yi kwasa-kwasai da dama a ɓangarori daban-daban. Wannan kwasa-kwasan kuma ya shafi abubuwan da ya shafi harkokin kasuwanci na lantarki, wutar lantarki. Malam yana da mata biyu, yana da 'ya'ya 12. A cikin 'ya'ya 12 akwai 'ya'ya mata guda huɗu da kuma 'ya'ya maza guda takwas. Sannan malam a yanzu haka shine regional manager na JED Gombe State. Wannan dai shine takaitaccen tarihin malam, kuma malam zai gabatar mana da fefa ne akan muhimmancin kasuwanci a addinin musulunci, sana'a da addinin musulunci. To don saboda haka malam, Allah ya baka nasara. Muna fatan Allah ya lankata maka alkhairi, kuma ka kawo mana alkhairi, kuma mu karu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, jama'a, assalamu alaikum. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu daman halartar wannan guri mai albarka a mataki na seminar jiko na 25. Muna ƙara addu'a su malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Jagoran wannan aiki, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, musamman wanda ya kafa wannan aiki da farko, a Sheikh Ismaila Idris, muna ƙara addu'a Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta wa malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran dukkan waɗanda suka fafata a cikin irin wannan aiki, su Shehu Usman ɗan Fodiyo, har abin ya zo gare mu. Muna addu'a Allah ya lulluɓe su da rahamarsa, Allah ya ɗayyaba zuri'ar da suka bari, Allah ya taimake mu wannan aiki mu ma mu kai shi har zuwa ƙarshe. Jagoran wannan aiki, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, namiji a tsaye aka sanka, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙara wa malam lafiya, Allah ka ƙara masa basira, da dukkan sauran 'yan majalisar sa a mataki majalisa na malamai da majalisar gudanarwa da ta agaji, musamman shugaban rundunar agaji na ƙasa da ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, wadda muna tare da shi a nan. Muna ƙara addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan jagoranci da kuke mana, muna addu'a Allah ya sa har gidan aljanna. Shugaban majalisar malamai.
Yawa, to assalamu alaikum ya jama'a. Ita dai wannan fefan da za a gabatar, hand out din, ana sai da shi ne ₦250 kacal.
Shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, muna ƙara maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya maka jagora, musamman ganin yadda a duk shekara malam yakan yi iyakacin ƙoƙari idan ya zaƙulo manyan malamai, sai duba wasu kuma daga sashi musamman na gwamnati ko boko, su ma sai so su zo su ba da gudumawa. Wani lokaci yakan gayyaci 'yan road safety, ina ga ina yin haka. Wani lokaci yakan gayyaci mutanen lafiya, wani lokaci yakan gayyaci VIO, wani lokaci yakan gayyaci jama'a daban-daban. To ina ga wannan karon sai hatsarin ya fada a kaina. Na ce wa Malam Isa Maduke Lumi, ku taya ni addu'a, akwai matsala. Ya ce wannan kaddara ne na alkhairi. Na ce to Allah ya taimake mu. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya taimaki sa'i na jiha. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka taimako, da dukkan sauran mataimaka a mataki na majalisar malamai gudanarwa, wadda musamman Alhaji Baba Mai Akuya, wadda mu yake jagorantaka a wannan majalisa. Muna ƙara addu'a Allah ya maka jagora. Shugaban yan agaji na jiha, Allah ya taimake ka, da dukkan sauran jagorori a dukkan matakai. Muna addu'a Allah ya mana taimako, ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan takarda, da gaske tsakani da Allah, ban kai in gabatar da ita ba, hatsari ne kawai ya fada a kaina. To amma alhamdulillah, malam, ko jarrabawa, ina maka albishir, shi shugaban majalisar malamai ta jiha, lokacin da sa'i na jiha ya kira ni ya ce insha Allah za a gabatar da takarda, na ce malam lafiya? Ya ce mu ma umarni aka bamu. Na ce to zan gwada da sunan Allah. Kuma ina jin tsakanin magana ta da malam da turo min cewa ATBU ta sake result ɗina, gashi nan an turo min scan copy, bai wuce minti 10 ba. Sai na ce to ina ga alkhairin wannan ɗa'an da na yi ne Allah ya taimake ni, don inda ba haka ba ina ga da takardar bata iso ba, don ya fi shekara da rabi muna jiranta saboda ASUU strike da abin da ya kama da haka. Wannan kuma sai ƙara bani ƙarfin gwiwa, na ga insha Allah zan iya gwadawa. Allah ka ƙara mana taimako. To don haka a taƙaice ba na tsaya a nan ba ne da sunan su Malam Sheikh suwaye, na tsaya ne gaskiya saboda dai da'a na addini. Kuma su malam sukan faɗi wani abu kuma na yadda in dai ɗan izala ne mai bin aikin izala tsakaninsa da Allah, to insha Allah duk abin da aka tsaye da shi zai iya kamantawa ko ma yaya ne, kuma za a samu mutum ɗaya ko biyu su fahimta. A nan nake kira ga sauran 'yan uwa gaba ɗaya, don Allah muna bibiyan ayyukan wannan ƙungiyar, insha Allah Allah zai taimake mu. To malam, a cikin wannan bayanan da na yi, kusan na wuce shafi da yawa saboda lokaci, musamman ga waɗanda Allah ya sa suka mallaki wannan takarda. Gabatarwa daman duka wayannan addu'o'i ne, ina ga kuma ba sai na maimaita ba. Muqaddima ita ma Ina ga dai ko da yake ita ta zo, akwai guraren da nake so na je insha Allah. Wadda a nan musamman matasa 'yan uwana nake so in ya yiwu mu ƙaru a gurin insha Allah, da ɗan ilimin da na samu da kuma kasantuwa na, wataƙila akwai tambayan da wani zai yi. Ni ba injiniya ba ne, amma kuma ni ne regional manager na JET. To wallahi kasuwanci ne ya kai ni gurin. Kamanta kasuwanci shi ya kai ni gurin. Ni department ɗina ma a gurin a commercial department nake. Saboda haka wannan takarda ina ga insha Allah zan yi iya ƙoƙari na mu ga abin da zai yi. Taken seminan gaba ɗaya ina ga wannan takarda ce. Takenta gaba ɗaya. A muƙaddima na na ce, malam, na tafi muƙaddima kai tsaye. Wannan taƙaice shafi na 4 kenan. Wannan taƙaitacciyar takarda tana ɗauke da bayanai ne taƙaitattu akan muhimmancin sana'a ga rayuwar ɗan adam, musamman akan rayuwar 'yan Najeriya da suka samu kansu a ciki na rashin ɗaukan ma'aikata a hukumance da rashin sana'ar hannu ga jama'a masu ɗumbin yawa. Wannan hali ya jefa al'umma da yawa cikin wahala da rayuwar ƙunci. Wannan abu ina ga yana daga cikin abin da malam suka yi tunani a majalisarsu, cewa fa idan matasa suka ci gaba da jiran gwamnati ta ɗauke su aiki, to ƙarshensa Allah ya sauwaƙa, za a yi baya ba zani. Don gwamnatin ba ta ɗauka kuma ba ta shirye ta ɗauka. Kai, Allah ya sauwaƙa, in dai ba kuskure zan yi ba, sai in ce in ma dai ba ma buɗe ƙofan ɗaukan ake yi ba, nema ake a ci gaba da toshe ƙofan ɗaukan. To amma da Allah ya taimake mu, ba su da ƙofan da za su toshe ƙofan hana yin kasuwa. Ko suna da shi? Ba su da shi. Ba su da ƙofan toshe yin sana'a. To kenan idan ka lura, bari in ci gaba. Wannan takarda ta taɓo wasu daga cikin dalilai da suka janyo karyewan mafiya yawan 'yan kasuwa a yau da matakai da ya kamata a bi don ɗorewar sana'o'in manya da ƙananan 'yan kasuwa. Akarmakallahu, wato akwai abin da ya fi ɗaukan hankali na a wannan takarda, kuma ina ga duka maganar ɗaya ce. Allah ya taimake a jami'a, babban abin da na yi nazari a kansa shine me yasa ake fara kasuwancin kuma sai kasuwancin ya karye ba tare da an je ko ina ba. Ina ga kamar matsala ne. Wannan matsalar har ta sa wasu ma suke jin ba sa sha'awan su yi kasuwancin. To wannan yana daga cikin bayanan da nake so in yi a cikin wannan takarda insha Allah a gurguje. Kaɗan daga cikin alaƙar sana'a da stroke kasuwanci da musulunci a taƙaice. Wannan guri yana da muhimmanci ƙwarai kuma yana da faɗi ba kaɗan ba. Idan aka ce musulunci, ba za a taɓa raba shi da sana'a ba. Tunda an ce muhimmancin sana'a ga rayuwar ɗan adam ko ga ɗan adam, to sai aka samu shi kansa Annabi Adamun kansa ya yi sana'a. Haka ne? To tunda Annabi Adamu mai sana'a ne, Annabi Nuhu mai sana'a ne, bisa misali, Annabi Dauda mai sana'a ne, Sheikh Hamza mai sana'a ne, Sheikh Sani Yahaya Jingir mai sana'a ne, National Director mai sana'a ne, sa'i na jiha mai sana'a ne, Ustaz Mala Aliyu Bara mai sana'a ne. Na sayi raguna da yawa a wajen shugaban gudanarwa na ƙungiya kenan, shi ma mai sana'a ne. To wani dalili ni da kai a matsayinmu na matasa yau za mu zauna babu sana'a? Ina ga babu shi. To idan ko babu shi, wayannan bayin Allah salihai na farko da na yanzu duka sun kasance masu sana'a. Kenan ni da kai ma wajibi ne mu nemi sana'a. Shugaba, a yi haƙuri, wannan ma zan bar shi a nan, sai in je gaba. Amfanin sana'a ga rayuwar ɗan adam. Wannan takarda a nan gaskiya a mafi yawan binciken da na yi, malam, ina ba wa masu sauraro haƙuri, na samu cikas ba kaɗan ba a wajen haɗa wannan takarda, musamman saboda yanayin aiki. Kuma insha Allah ina roƙo idan muka zo saura minti 10, shi ma aikin nawa tunda yana daga cikin ɓangaren taimakawa ko ƙarfafan sana'a, ina so in ce wani abu a kai, ba don komai ba saboda zai taimaka shi ma. To, amfanin sana'a Shafi na 5 ga rayuwar ɗan adam. Na farko, amfanin sana'a ga rayuwar duk wani ɗan adam mai numfashi, mai hankali kuma lafiyayye suna da yawa. Daga ciki akwai na farko, biya wa kai muhimman buƙatu kamar su. Yayan wa musulmi, a saurara a nan, yana da kyau mu lura. Ɗan adam biya wa kansa buƙata wajibi ne, ba mustahabbi ba. Haka ne? Dole ne, ba shi da mafita, domin idan bai biya wa kansa buƙata ba, bai cika ɗan adam ba. Bari in ba da misali, ko kuma bari in kawo su misali. Ci da sha, akan samu ɗan adam ba ci da sha? Zai yiwu? Biyan buƙata ko rashin biyan buƙata? Biyan buƙata. Ilimi, akan ɗan adam zai rayu ba ilimi? Ba zai yiwu ba. Idan ya kuskura gwada rayuwa ba ilimi, to ba za ka bambanta shi tsakaninsa da dabba ba. Haka ne? Ina ga haka ne. Saboda haka kenan biya wa kai buƙata a wannan guri a fage na ilimi wajibi ne. Lura da lafiya wajibi ne, ɗan adam ya lura da lafiyarsa. Idan ɗan adam ya ce ba zai lura da lafiyarsa ba, in ba a yi sa'a ba sai ya bar fita. Cuta takan ɓoye mutum ko ba ta ɓoyewa? Ka je ka tambayi iyaye, jariri da ba a tsaya aka lura da lafiyarsa ba, da baka gan shi a masallacin nan yana sauraron semina ba. Kenan lura da lafiya ma wajibi ne. Sutura, wataƙila sai ka ce shi kan ba wajibi ba ne, inda za ka fita ba sutura sai ka zama ɗaya da dabba. Mallakan muhalli, wani zai ce ta ya zan yi mallaki muhalli? Ai na hayan ma mallakansa kai ta hanyar biya. Haka ne? Saboda haka shi ma mallakan muhalli ne. To biyan zai yiwu ba kuɗi? Kuɗin zai samu ba sana'a? Ba zai yiwu ba. Saboda haka mallakan muhalli ma wajibi ne. Gina iyali, yayin wa musulmi, inda za a ce ba za ka gina iyali ba, da in ka je gida mai maka sannu da zuwa ma sai ka rasa. Haka ne? Kenan wajibi ne ɗan adam ya zama mai gina iyalinsa, musamman wajen ganin sun rayu da abin da ya dace. Lura da iyaye wajibi ne, da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Taimakawa addinin musulunci wajibi ne. Ɗan izala, in aka zo wannan gurin, ina ga don musulunci, don aikin da muke a izala kawai ya ci mu je mu nemi sana'a. Ko bai kai ba? Ina ga ya kai. Kawai a ce sana'ar za mu je mu yi don mu taimaka wa addinin musulunci, shi ma kaɗai ina ga ba ƙaramin abu ba ne, saboda addinin yana buƙata da yawa. In babu sana'a, foma ba za ta zo ba. Haka ne? In babu sana'a, makarantar ba za ta ginu ba. In babu sana'a, haddan ba zai samu ba. In babu sana'a, ba za a samu malja'un ba. In ba sana'a, ba za a samu asas ba. Taimakon addini wajibi ne. Wallahi, ƙaruwar da ake samu a seminar, ina ga ba zai misaltu ba. Da ɗan adam zai yi amfani da seminar. Na faɗi wani abu a masallaci yau da asubahi. Na ce, wani an ce 1,500 sai ga kuɗin da yawa. Yanzu a ce ma Sheikh Adamu Girbo ya yi research, ya zo zai maka lecture na awa 1. In aka ce maka wannan awa ɗayan 1,000 ne, ta yi tsada? Ta yi tsada, ‘yan musulmi? Sai aka ce maka Sheikh Hamza Adamu, Sheikh Sani Yahaya Jingir a Niger a gabana ya ɗora shi a kan mimbari, ya ce kuma ya yi wa'azin da Larabci. To sai aka ce zai maka lecture ta awa 1. Allah ya taimake ni ina majalisar su. An zo ana meeting, sai aka ce awa 1 ya yi wa malam kaɗan saboda matsayinsa da muhimmancin paper. To ko ita ce aka ce maka 1,000, ya ‘yan uwa musulmi, ya yi ko bai yi ba? To da za ka ɗauki 1,000 sau lekcoci shida, nawa kan ka barta 200. Ina ga 7,000 lecture nan a seminar nan ta yi. To amma sai aka ce 1,500. Amma yanzu kusan wani abu na shedan ne, wani yana zaune a nan, sai yana irga kayunan mu sau 1,500, sai ya ce an samu miliyan 10. Shedan zai iya yi, kuma zai bashi calculating yadda ake samun kuɗin, amma ba zai bashi calculating yadda ake kashewa ba. Ban san ko an gane ba. Yanzu nake cewa su malam, a bisa aiki na, da wuya gobe da rana mu yi haka, na faɗa ko malam, mu yi seminar nan da wutar lantarki, don zai kai ƙarfe kaza, ba ma faɗa saboda 'yan ta'adda in sun ji sukan yi ɓarna. Sai na ce zai kai ƙarfe kaza, sai Sheikh ya ce to, mai sunan shi, gas Nawa za a saya daga ƙarfe kazan zuwa ƙarfe kaza? Kuɗi zai saye shi ko ganye? Ɗan Izala, ko don aikin Izala, ya zama masa wajibi ya yi sana'a. Samawa kai mutunci da daraja a gaban al'umma. Wallahi in baka da sana'a, malam, akwai wani ma'aikaci na, an sallame shi daga aiki, yana wasa da aiki, yana shan giya. Na rasa yadda zan yi da shi. Rannan sai ga takarda an sallame shi. Yayi wata 4. Rannan sai ya ce hatta yaran da suke kawo masa ɗumame a boys quarters sun bar kawo masa ɗumame domin baya iya sayan mintin da yake ba su. Daga ƙarshe ce yarinyar da yake tunani za ta aura ta ce ta fasa shi. Amma yanzu roƙona da yake yi, in bar shi yana zuwa gaban ofis ɗin kawai ya zauna, ya zauna a ɗauka shi ma'aikaci ne shi, kar ma a biya shi albashi, haka ya masa. Kenan samawa kai mutunci ne yin sana'a. Samun yancin rayuwa. In baka da sana'a, baka da yancin rayuwa. Don Allah ku gane wani abun misali a nan. Kai ka ga ilimi irin na 'yan siyasa wasunsu, akwai ilimi ko babu? Ai akwai dokta wani, professor wani ɗan siyasa. Kai ka ga kuɗin 'yan siyasa, amma saboda matsalar rashin 'yanci, wani ne ya saya masa fom, wani ne ya masa kaza, wani ne ya masa kaza, yana da mukamin sai ya zama bawa. An taɓa samu ko ba a taɓa samu ba? Sai abin da wani ya ce masa a gefe. In baka da sana'a, baka da 'yanci. So don ka sama wa kanka 'yanci, ya zama wajibi ka nemi sana'a. Halin da ƙasa ta shiga akan samun ayyukan yi a hukuma a yau, ina ga na riga na faɗa, babu aikin, aikin ya ƙare, kuma za ku ji a gaba ya ƙare. In kana jira ka je kai BSc ko kai B.Ed, malam, da gangan da na ji aka ce wani digiri za ka yi, na ce entrepreneurship, saboda na ga an tinkari wannan gaban ne. Saboda haka kawai ka sake tunani. Sanin kowa ne a yau a Najeriya, duk da ɗalibai da masana a fannoni daban-daban da manyan makarantunmu da na zamani da ma ƙananan su suke yayewa ɗalibai a duk shekara, guraben samun ayyukan yi a kullum a ma'aikatun gwamnati sai ƙara menene karanta suke yi saboda wasu manyan matsaloli kamar haka. Wannan ne a tunanina ne, in ka ga bai yi ba to ka yafe min, in kuma ka ga sun yi kaɗan ka ƙara. Na farko, bullar na'urar mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta. Kwamfuta ta rage ma'aikata ko ba ta rage ba? Ba ku san abun munin ba. Yanzu ta ɓangaren kwamfuta, wani ya ce mun samu sauƙi, wani ya ce mun yi kaza, amma in za ka je ka bi na'ura mai ƙwaƙwalwan, wa ya mallake ta? In ka saka kuɗin da datan, ina yake tafiya? Yamma yake tafiya. Mun koma muna tara musu dukiya kuma du. Allah sa an fahimci me nake nufi. Wallahi kana ga wani sai ya ce yanzu kaga ba sai na biya kuɗin mota ba, ina waya mun yi zumunci. Wallahi ka yi zumunci a shari'a ba laifi, amma zuwa daban. Don za ka je ka ga wallahi rigan kawai da ka je ka ga mahaifiyarka da shi, sai ka ji bai maka ba, za ka canza. Da a waya kuka yi, za ka ga rigar ne? Ba za ka ga rigar ba. To na biyu, da ka sayi datan 200 ka saka, to yanzu ba Yahude ka bawa 200n, direban da yake tasha yana jira ya samu 200n ya yi wa iyalinsa cefane, shi kuma ka sa shi ya yi hasara. Haka ne ko ba haka ba? To wani ba zai gane ba, tunda a Gombe muke, zan kawo wannan misalin na Allah a gane cikin sauƙi. Bullar na'urar kwamfuta, don Allah ga wannan misalin a gurguje. Yanzu idan ka ɗauki junction, ba ana sa danja danja da yake sa a wuce ba? Da ai akwai masu jan kaya da suke nunawa. Duk inda aka saka sai a cire su. Haka ne? Duk inda aka saka sai a cire su. Tsanani wani wuri sai a sa mutum ɗaya saboda ko wani abu za ta kwana. To da kuma mutum huɗu ne. To mutum ukun nan duk sun rasa aikin yi, kwamfutar da take saman ta karɓi aikinsu. Allah ya sa an gane, tunda duk muna yawo akan titi. To ka ɗauki kwamfutan office, ka ɗauki handset. Kuma aka ga ka Allah ya sawwaka. Wallahi in kun gani yanzu ban isa in yi bacci ba sai ƙarfe 12 ko 1 wataƙila. Saboda kwamfutar hannu aka mai da kai bawa, baka da lokacin rufe office. Yadda na shirya yanzu in rufe seminar nan, sai aka ce wai akwai online meeting kuma da video ana kallon ka. Ina ji ina gani na rasa abu. So kwamfuta tana daga cikin abin da take ƙara blocking, kuma ci gaba ake ƙara yi.
Saboda haka in kana jiran aikin gwamnati, duk inda za a ɗauki mutum 10, yanzu mutum biyu sun isa. Ina karɓar manyan manyan baƙi a ofis ɗina, akramakallahu. Kwanan nan na karɓi wani babban soja. A yi haƙuri zan faɗa wallahi, kuma ina ga yayi daidai da faɗi, banda suna. Wallahi wani babban mai ɗamara. Sauran can kuma shikenan an kuskure shi. Muna magana da shi sai ya ce, "Ka san wani abu mamaki? Yanzu ɗaukan matasan ma muna so mu rage, don an fara fito mana da wata na'ura da za mu iya amfani da ita, instead of mu tura matasa sojoji 100, sai mu kunna daga can su je wata na'ura ta je ta yi aikin sojoji 100n. Kenan ba sai an ɗauki sojojin 100n aiki ba, sai a ɗauki ɗaya mai kunnawa, 99 sun rasa aiki." Sun rasa aiki. Nan muka dosa, kai kuma ka yi digiri, kana gindin bishiya, kana jiran chairman, kana jiran His Excellency, kana jiran senator, kana ta waya, wai kana jiran employment. Na biyu, bayan ɓullan kwamfuta, ababen da suke blocking ɗinmu daga samun aiki, son kai da son zuciya. Akwai shi ko babu? Ko ba da misali. Yanzu in aka fito da aiki, sai su haɗu a ofis, darekta mutum uku, haka ne? Wane mutum huɗu, kai mutum 10, kai mutum biyar. Abun baƙin cikin wani ku kuka wahala a kan shi, idan ya fito sai kira wane, aiki fa ya fito, ka je ka ce naka ne, sai ka sayar mana 200,000. Ana yi ko ba yi? Son kai da son zuciya ya sa mun zama ba aikin. Allah ya sawwaka, Allah ka mana mafita. A matsayinmu na musulmai ahli sunna, ba ma jin wannan abun zai ɗore, ƙarya ba ta ɗorewa, wata rana zai zama tarihi insha Allah. Na uku, cin hanci da rashawa shi ma yana hana aiki. Wani ba zai gane ba. Akramakallahu, kwanan nan wani ya bugo min waya daga Abuja, ya ce an ga ƙofar ɗaukan aiki iri kaza, amma kowane gurbi ɗaya 350,000. To ya za a samu aikin? In talaka ta ina zai shiga gurin? Ce mun babu. To yanzu ana sai da employment ko ba a sayarwa? To yanzu abun baƙin ciki ma, employment 10 in ka ba da kuɗin, wanda ka samu mutum 10 da suka ba da kuɗi akan employment, da ƙyar za ka samu biyu ko uku sun samu, sauran duk sun shiga hannun 'yan 419. A barka ma ka samu da tsadan ba zai yiwu ba. Na ƙarshe, a bisa fahimta ta, matsalan ubangida da sauransu. In baka da ubangida, aiki zai samu? Yanzu ba zai yiwu ba. Ko dai kana da wane ka samu aiki ko ka haƙura. To waɗanda suke da wanen kuma ‘yan kaɗan ne. Saboda haka samun aikin zai yi wahala. A wani ƙididdiga a cikin wannan rubutu da zan kawo shi kawai haka, ba zan karanta ba saboda lokaci. Najeriya yanzu suna ikirarin mutum 250,000. Wallahi, miliyan 250, wallahi a wani bincike da na yi, 1 bisa 5 su ne za ka iya cewa ma'aikata. A 1 bisa 5 ma da na shiga wani bincike sai na samu shi ma bai kai 1 bisa 5 ɗin ba. Su kuma 1 bisa 5 ɗin in ka raba su kashi biyar, kashi huɗu ƙananan ma'aikata ne. Ba za su iya riƙe gidajensu ba, ba za su riƙe kansu ba, balle su riƙe gidajensu. Kuma wannan alƙalamin in ka ɗauko ka kawo shi Gombe, yadda yake a ƙasa haka yake a Gombe, haka yake a Bauchi, haka yake a ko'ina. Sannan duk da wannan, wai a ce ɗan adam yana zaune yana jiran employment. Kuma abun tausayin zan kawo shi a gaba. Wai ni ma'aikata kam ni dai ina daga ciki, kuma albashin na da ɗan dama-dama gaskiya. Mu nawa ne muke fitar zakka da sunan aikin gwamnati? To abun zai baka mamaki. Wai sai nake jin Sheikh Hamza, ina jin a cikin shekaru na kaɗan ne babu aka ce tun lokacin yake fitar zakka har yau. To kawai mu a Izala wannan bai ishe mu misali ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Shafi na 6, kasuwanci a matsayin mafitan samun aikin yi ga matasanmu a yau. Ni dai a fahimta ta. Kuma wannan takardar da seminan ita take so ta nuna mana. Ko dai mu je mu nemi sana'a, ko kuma mu ci gaba da shirya ɗanɗanon wahala, Allah ka kawo mana sauƙi, amma sai mun tsaya. Ɗazu ina ji na yi sallah a nan, Sheikh, Allah ya saka maka da alkhairi. Sakataren kuɗi ya ce yau babu ɗaurin aure. Ina jin haka ya faɗa.
Ya ce akwai matsala. Wancan satin ma babu ɗaurin aure. Wani na je ofis nake cewa fa wani masifa ya shigo. Ya ce yaya? Na ce an ce babu ɗaurin aure. Ya ce wallahi a cikin gari masallatan da suke ɗaura aure 15 yanzu da ƙyar suke ɗaura aure ɗaya biyu. Kowa ba shi da sana'a. In ko ba za a yi sana'a a yi aure ba, an rinka haihuwan 'ya'yan shegu. Haka ne? In 'ya'yan shegu kuma suka samu a wannan zamanin, sun fi karɓuwa a wajen wa'yancan manyan gwamnatin akan 'ya'yan halal. Haka ne? In ko 'ya'yan shegun nan su suka fi karɓuwa akan 'ya'yan halal, in an jima ko kana so ko baka so su ne ciyaman. Haka ne? Ko kana so ko baka so su ne kansila. Ko kana so ko baka so su ne gwamna. Ba yadda za ka yi ka samu aiki alkhairi ta hannunsu, ba zai yiwu ba. Shari'a ba ƙarya ba ne, musulunci ba ƙarya ba ne. Saboda haka mu yi aure mu haifu ba son rai ba ne, wajibi ne. Saboda shi girman mace ko ku mata mafita ko ta yi wa kanta mafita. Allah ba mu ikon gyarawa. Malam, daga cikin abin da ke ina yi a gurguje, ka san su yanzu za su tsaye da ni. Tushen mallakan jari, akwai wani abu da ya je kaina a wannan guri. Wannan topic ɗin na sa masa suna tushen mallakan jari. Akaramakallahu, akwai wani abu da na lura daga cikin abin da yake ɗaga wa matasan mu hankali shine ba ni da jari. Akwai wannan matsalar ko babu? Ba ni da jari, ba ni da jari, ba ni da jari. Gwamnati ta mar alert ɗin 50,000, gobe ya ce ba jari. Gwamnati ta mar 100,000 ya ce ba jari. Haka ne? To, jarin ya zai iya samu? Ni a fahimta ta, a ɗan karatun da na yi da kuma yanayin aiki na, jarin nan yakan samu ta mutu abin nan, tushen mallakan jari ga su kamar haka. Na farko akwai hankali. In Allah ya yi ka ɗan adam mai hankali, kana da jari. Wannan magana ta yi ko ba ta yi ba? In kana da hankali, Allah ya baka hanyar samun jari. Na biyu, in kana da lafiya, Allah ya baka hanyar samun jari. Na uku, in kana da basira, Allah ya baka hanyar samun jari. Na huɗu, idan kana da haƙuri, Allah ya baka ikon mallakan jari. Na biyar, in kana da son yin kasuwan ko sana'an, to Allah ya baka ikon mallakan jari. Zan ba da misali. Wani yaro na muna tare da shi, akramakallahu, na ce masa kasuwa zan kai ka, ya ce ta ina? Na ce kaza za ka, ya ce a'a, ina so in fara da irin shagon Alhaji wane. Eh, kana taɓa shi, ina so in fara da irin shagon Alhaji Sa'idu mai kusa. Ka irin Sheikh Hamza hawa kan hawan nan, irinsa nake so in fara. Allah ya sawwaka, Allah ba mu ikon fahimta. ‘Ya'yan uwana matasa, gaskiya a nan gaban malam kar in wuce, mu ƙara taya su Sheikh addu'a. Wallahi duk wanda ya ce ba a yi wa malami ko kar a yi wa shugaba addu'a, ɓatan ta kai inda ta kai. Bari in gaya muku, haka kawai malam ya tara mu ya ce a kawo ‘yan JIBWIS su ji seminar. Addu'o'in da muke yi ne Allah yake ƙara musu basira. Haka ne ko ba haka ba? Addu'o'in da muke yi ne, irin wannan karatu ko bayanai idan suna ji za a samu sauƙi ko ba za su samu sauƙi ba? To gashi a nan a gurguje, na ce da hankali da lafiya da basira da kaza. Zan ba da misali sai in wuce. Misali, matashi a karkara, misali sai ya samu, sai lokacin noma yayi, sai ya ce to bari ya je ya noma. Ina ga fartanya dai ba ta da tsada, zai iya dabaran yadda ko ta mahaifi wallahi zai karfafe ka, zai baka fartanya. A irin noman yau, ni ma wani gyaɗa na da bai taka kara ya karya ba, sun min bill ya fi 20,000. A irin noman yau, a lokacin noma kan ya ƙare zai iya yin noman 50,000. Zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya ko ba zai iya ba? Wallahi wani matashi zai iya yin na 100,000. To idan ya yi na 50,000, ya yi wa kansa buƙatun mu ɗauka 30,000, 20,000, zai iya fara sana'an wanke hula ko bai kai ba? 20,000 zai iya fara sana'an wanke hula ko bai kai ba? Idan ya ce 100,000 ya samu, 100,000 zai iya fara sana'a mai kuma za mu ambata makamantansu, ƙananan sana'o'i. Sai da gawayi, buhun nawa ne gaba ɗaya? Inda ya kasa buhu biyu, wato abin da yake ba mu wahala, mukan ɗauki aikin Allah ne sai mu ba wa kanmu. Wani sai ya ce to gawayi ta ya zai kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ha, kai babu kai an same ka. Malam, haka ne? Da babu kai an same ka, sai gawayi ne kawai Allah ba zai iya mai da shi ya zama wake ba?
Gawayi kawai Allah ba zai iya mai da shi ya zama riɗi ba? Gawayi kawai Allah ba zai, ka je ka tambayi su Sheikh Hamza, ni da babban shagon suka fara? To shi mu ɗauka ga sakatare nan a nan, shugaba, ina regional manager yanzu, da raba bill nake yi a unguwa. Daga ƙasa na tashi na je ko ba daga ƙasa ba? To don me sai an zo kasuwa kawai zaka fara tunanin farawa daga sama? Alhali ko ma'aikatun gwamnatin ai daga ƙasa muke farawa. Allah ba mu ikon gyarawa. Saboda haka in ka mallaki hankali da waɗannan ababe guda biyar, za ka iya yin noma, za ka iya yin kaza, za ka iya yin kaza, sai ka fara sana'a. Sana'a ita ma tashi take yi kamar yadda ake samun promotion. Wasu daga cikin muhimman siffofin ɗan kasuwa. Yanzu ba ka samu jari ba? An fahimce ni? Da wannan bayanin wataƙila kamar mu ɗauka ka samu jarin. To menene sifofin 'yan kasuwa? Don wasu suka rasa wayansu sifofin ne yasa kasuwar baya ɗorewa. Na farko daga ciki, tsoron Allah, musamman akan gaskiya da riƙon amana. Ya 'yan uwana matasa, wanda ya rasa gaskiya ya yi hasara. Wallahi bari in gaya muku yanzu, ma'aikatun gwamnati da yawa ba su damu da certificate ɗinmu na digiri ba kamar yadda suka damu da amanar mu. Haka ne ko ba haka ba? Ina ga haka ne. Ba su damu da certificate ba wallahi kamar yadda suka damu da amana. Wani babban ɗan boko da yake waje ya ban labari, ya ce duk digirin da ka zo da shi a ƙasashen Turai ba shi ne damuwansu ba, daga ina ka fito, meye tarihinka, shi ne babban damuwansu. To yanzu kuma matasa ba abin da suka ƙi kamar gaskiya. Wallahi aka samu wani ɗan iska sai ce, "Malam, gaskiyan nan fa aka bi ta ba ta kaiwa, a ɗan lunƙwashe." Akwai masu faɗan haka ai. Allah ya sawwaka. Saboda haka sifar ɗan kasuwa na farko, gaskiya da riƙon amana. Na biyu, ya zama mai basira. Marar basira kasuwancinsa baya ɗorewa. Zan faɗi dalilan a gaba. Domin in kana kasuwa, dole kana karantar me zai kawo maka matsalan a kasuwan. Allah ya sa an gane. Wani matsala za ka gyara matsalar baɗi da za ta iya taso maka a yau. In ba basira wannan ba zai samu ba. Ya iya sarrafa lokaci. Na da wani ɗan acaɓa. Na ce masa, "Yaya aiki?" Ya ce, "Kai, muna kai." Na ga na ce, "Yanzu 10 kamar jikinka neat." Sai ce, "Ai ni ba na fita sai ƙarfe 10." Na ce, "Aka marya?" Ya ce, "Ina baccin safe." Na ce, "To ai da safe ake zuwa makaranta, da safe ake zuwa ofis, da safe 'yan kasuwan ƙauye suke fita." Wai shi sai an gama fitan sai ya je, sai wuni kuma a gindin bishiya bai samu mutum biyar ba. Bai iya sarrafa lokaci ba. Bai iya sarrafa lokaci ba. Haka ne? Bai iya sarrafa lokaci ba. To wannan misalin za ka iya ɗaukansa ka sa shi a ko meye ne. Ɗan kasuwa idan ka sa shi a kasuwa ka fahimci bai iya sarrafa lokaci ba, to ka ɗau mataki. Shi ne abin nan Turawa suke yin wani abu wai capacity building. Sai a je a muku training, don ba a muku training ɗin ba akwai matsala. Na gaba, kyakkyawar sadarwa. Kar ka saka wanda bai iya magana ba a kasuwa. Haka ne? In ba a yi sa'a ba sai a samu matsala. To gashi nan, in kaga za ka iya ka siya, in kaga ba za ka iya siya don ba dole. Ana samu wallahi. Can in ya ga dama ya ce, "To kai, in bai maka ba ga shagon wane ka je don Allah." Kai kuma kana zaune wai ka saka mai lura ma da shago, ina ga akwai matsala. Saboda haka ɗan kasuwa ya zama mai kyakkyawan sadarwa. Sadarwar nan mu gane wani abu. Ya iya campaign, an fahimta, don kasuwa yana son campaign. Ya iya abin da ake kira da Turanci convincing. An gane, ya yi convincing. Baka ma zo da niyan sayan abun ba ka saya. Idan ka saka bebe a shago za a samu matsala. Saboda wannan gurin zai ba shi wahala. Na ƙarshe, ya iya gamsarwa wajen bayanai. Ina ga na yi wannan ya isa. A gurguje har yanzu, wasu daga cikin ƙa'idojin zama ɗan kasuwa. Fasahar ƙirƙire-ƙirƙire. Ɗan kasuwa dole, abunan ƙa'idojin kasuwa, dole mai kasuwa ya zama yana da fasahar ƙirƙire-ƙirƙire, ya zama yana da ƙarancin tsoron asara. A gane wannan gurin. To, zan sayi raguna, zan sayi kaza, amma kar in faɗi, kai bari in ajiye kuɗin. An gane, mai tsoron faɗuwa kenan. Sai ya ajiye kuɗin, da safe ya zo majalisa sai a ce, "Ai waɗanda suka sayo kuɗin ya ninka." Sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi. Gobe da ni za a yi." To ɗan kasuwa ya zama bayi da tsoron faɗuwa. Kasuwanci ya zama, ya kasance mai buɗaɗɗiyar zuciya, Mai yawan hikima da hangen nesa, mai ruhi na shugabanci, wanda zai iya rayuwa a kowane hali ya samu kansa a ciki. Ya zama mai ƙwarewa da tsantsanin rayuwa akan tattalin arziki. Kar ka ɗauki almubazzari, ko kar ka zama almubazzari a cikin kasuwanci, kasuwanci ba zai ɗore ba. Mai iya tsara al'umma, in ya musu magana za su gane. Wasu daga cikin dalilan karyewan masu sana'o'inmu a yau, a gurguje, na yi ta kawo su ne outline don in surutun aka ce za a yi sai paper ta yi girma. Na farko, dalilin karyewan kasuwanci, a zan kawo misali, sai ka je kasuwa, sai ka ji wane ya rufe, wane ya rufe, ka je layin can, injin niƙa ne ya rufe, gidan block ne ya rufe. An gane me? To me yake janyo shi? Ƙarancin bincike akan kasuwanci, akan kafin fara sana'a. Yanzu ba na yi magana nan ba, wani sai ya tafi Jurara. Na je Jurara kwanan nan wani aiki, sai na ga yadda kankana yake fita, sai ya ce a bashi tirela ɗaya. Kaga bashi da ilimi akai, in bai sa ba sai ya so duk cikin fari, saboda bai yi bincike ba. Rashin tsari a kasuwanci, rashin amfani da jarin da ya dace, ƙarancin tattali a cikin kasuwanci, rashin lura da buƙatun masu saya. Zan zaɓi kaɗan daga ciki. Idan kana kasuwanci, hankalinka ya fi komawa akan waɗanda suke sayan kayanka nan, don me suke saya, sai ka ƙara inganta abu. In baka yin haka, to su ma wata ran za ka rasa su. Son ganin an girma da wuri yana karya kasuwa. Haka kawai shi a faro daga sama, ina jin na yi wannan bayani. Rashin lura da ƙalubalen abokan kasuwa, competitors. Wannan gurin musamman 'yan kasuwan mutum da a Gombe nake kuma a bakin kasuwa. Shi idan kana kasuwanci, wajibi ne wadda kuke kasuwanci iri ɗaya da shi, kana lura da shi lura irin na shari'a, ba na gaba, na maƙiya ba, na jahilai ba. A fahimci wannan, don idan baka lura, in an jima kai za ka rufe naka, su kuma nasu zai ƙara haɓaka. Saboda haka dole ne ka duba yaya za ka yi kar su fidda kai a kasuwa, kar kai ma ka fidda su a kasuwa, kowa ya ba wa kowa haƙƙinsa. Amma kawai ka sunkuya haka kawai kana ta kasuwa, baka lura da shi. Misali zan baku don Allah. Wannan yana sai da katifa, wannan yana sai da katifa. Sai wannan ya duba in sun sai da katifan nan, yana samu a duk katifa ɗaya yana samun riban 2,000. Mu ɗauka misali, bisa misali, sai ya ce to duk wanda ya sayi katifa biyar za a kai mar har gida. 2,000 sau biyar 10,000. Sai ya gane ashe abun da zai kai har gidan 2,000 ne. Saboda haka a cikin 10,000 in ya cire 2,000 aka kai, yana da 8,000. Zai ƙwace ma kasuwa ko ba zai ƙwace ma ba? Zai ƙwace ma, kuma bai rasa riba ba. Kuma in baka lura ba, in an jima kaɗan sai su yi ta ninkuwa, sai ya samu takwas sau 10, kai kuma baka samu 10 sau uku ba. Saboda kai ka ce ba za ka sa transportation a cikin. Allah ya sa an fahimta. Akwai ƙarancin ajiye kasuwanci a inda ya dace. Ya uwa musulmi, wannan gurin tunda ni malam wannan ya shafe ni. Sai mutum ya ɗauki wani kamfani da ba zai rayu ba sai da wutar lantarki. Idan ya tashi kawai sai ya kai shi inda ba wutan. Allah ya sa an gane. Sai ya zo ofis kuma ya ce, ya za ku yi ku bani awa 24? Kaga ba zai yiwu ba. Da kan ya fara kasuwancin yayi nazari. Ina ga wannan yana da kyau. Gaskiya abun da yawa, amma ina to alhamdulillahi akwai takaitawa wadda ina ga zan je can tunda an nuna min lokaci ya kusan yi, kuma daman na ce akwai minti 1, minti nawa? Na'am, alhamdulillahi. To a nan na faɗi abubuwa da yawa a ciki. Kar ka fara kasuwanci sai ka wadatu da me za ka sayar, a kan nawa za ka sayar, a ina za ka sayar, suwaye masu saya. Wayansu suna fara kasuwanci duk wannan ba sa la'akari da shi. Yanzu bari in baka misali mana. Wata rana wasu manyan gwamnati suka kira ni, suka ritsa ni, suka ce transformer ta ɓaci a ƙauye kaza, a ƙauye kaza, a ƙauye kaza, duk ba mu gyara ba, kuma haƙƙinmu ne mu gyara. Na ce wa ya kai transformer? Suka ce su suka saya suka kai. Na ce wa ya ce ku kai? Ai wutan wutan kasuwa ne. Can honorable ya kasa ganewa. Na ce honorable, za ka kai jeep can ka sayar? Sai ya ce wa zai siya? Na ce to wanda bai ce koshi ba, bai da hanya.
In kai masa wutan miliyan 2, da ƙyar zan samu 100,000. Ina fata an gane. Kuma da honorable zai kai wutan, bai nemi shawara na ba. Kuma yanzu wutar ta rikice, ya ce ni in zo in yi. Allah ya sa ya gane ya gyara. Gaskiya na paper nan ina ga zan barta a haka. A ƙarshe, takaitawa, summary. Mafi yawan masu sana'a sukan samu ƙalubale. Mafi yawan masu sana'a sukan samu ƙalubale a cikin sana'o'insu ne saboda ƙarancin ilimi. Ya uwa musulmi, kar ka fara sana'a babu ilimin, baka da ilimin sana'a. Kar ka kuskura ka fara sana'a baka da ilimin sana'a. Kai, akwai wani bayani da na yi a can a cikin paper nan da na so da in kawo ta yanzu nake tunawa, amma ala ayyi halin ba damuwa, wanda suka mallaki takardar za su iya gani. Kar ka fara sana'a baka da ilimin sana'a. Daman shari'a ma bata ce ka fara ba. Ƙarancin shiri akan sana'a, da yawa ba su shirya ba suke shiga sana'a, sai ta karye kuma su zo suna kukan karyewa, alhali kuma daman ba su shirya ba. Wasu sukan shiga kasuwanci da fargaba da tsoron yin kuskure ko hasara da sauransu. Shi kan ya shiga ma a tsorace shiga, to kaga ƙarshen ta zai wuya yayi wani abun kirki. Wajibi ne dukkan mai buƙatar yin sana'a akan abun da yayi zai yi kasuwancinsa ya zama mai tsoron Allah a cikin sana'arsa, ya zama mai tsammanin nasara ba faɗuwa ba, ya zama mai buɗaɗɗiyar zuciya, mai lura da abokan hamayyar kasuwancinsa. Wannan gurin a yi haƙuri a lura da shi. A Turanci ana kiransu competitors. Ina ji in na faɗe shi haka za a fi ganewa. Shari'a ba ta hana lura da competitors ba. Zancen shi ne, kana yanzu bari in ba ku misali. Sai ya je yanzu mutum nawa ne, yanzu kana ganin Nokia ne? Wasu ne suka inganta wayansu fiye da Nokia, suka tura Nokia ta fita daga kasuwa. Haka ne? Wasu ne suka inganta wayansu fiye da Nokia, suka tura Nokia a kasuwa. Saboda haka shi da kuke kasuwa ɗaya da shi, kai baka lura. Akwai wani abu da na yi bayani a can, kasuwanci baya yiwuwa sai an masa majalisa, sai an masa shura, sai an samu wata ƙwaƙwalwa da take gudanar da shi, take duba nasararsa da faɗuwarsa. Kasuwanci baya yiwuwa sai an yi wa riba katanga da jari. Wajibi ne ka san meye riba, meye jari. Kar ka je kusa da jari. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi ya ƙare a riba. Ko bashi za ka bayar, in zai shiga ribuwar kuɗi, to sunansa risk taking. Ka shige shi da sunan komai zai iya faruwa. Ka yi saranda. Kar ka ba da bashi sai ka auna wadda za ka ba wa bashin. Haka ne? Ko a shari'a an ce a ci bashi ba biya. To kai sai ka saka wadda, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Daga ƙarshe a Sheikh, ina ga zan bar wannan takarda a nan. Abu ɗaya akan abin da ya shafi ma'aikatarmu a gurguje. Wallahi muna roƙon addu'o'inku, Allah ya mana jagora. Za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu, kuma insha Allah za mu yi nasara. Kuma muna buƙatar goyon bayanku. Mun gwada ƙoƙari kuma mun ga nasarar. Masu ba ku wutar lantarki matakai ne guda huɗu ko uku. Akwai masu buga wutar, akwai masu dakon wutar, akwai masu rarraba wutar su sayar. Mu masu rarrabawa ne mu sayar. In ba ta zo ba, ba za mu iya rarraba ta ba. Allah ya sa an gane. Sai ta zo. Shi wani ina magana a rediyo, wani ya kira ni ya ce kaza kaza, na ce ai da tsinuwa da abin da kuke gaya mana da gaske haƙƙinmu ne, da duk muna kan juji yanzu. Kuma haka ne, sai ka yi ta tsinewa alhali ba hannunmu ba ne. To wutar ma bata zo ba. Yanzu maganan da nake gaya muku, daga cikin dalilin da ba a buɗe wannan seminar da ni ba, akwai dropping da wutar ta yi. Ta sauka fiye da duk yadda kuke tsammani. Allocation ɗin Gombe ya sauka. Gombe kuma in kaga Gombe ta samu matsalar wuta a Najeriya, to matsalar ta kai inda ta kai, don tana da turakun da a North East ba jihar da take da shi. Kuma idan kana kukan wuta a Gombe, To, ka tuna ɗan Yola, sai Gombe sun samu muke ba su. Allah ya sa an fahimta. Mun shiga muna meeting da 'yan transmission. Sai na ce musu, MD na ya ce, "Me yasa Bauchi kullum ba wuta?" Ya ce, megawatt ɗin da suke ɗauka suna da yawa, kuma wutar ta sauka. Gombe muna controlling, su kuma mukan harba. Idan muka je muka ce su yi controlling, sai su ƙi, sai wutar ƙasar gaba ɗaya ta tafi, sai mu kife su gaba ɗaya, sai Bauchin ta zauna ba wuta. To, ya 'yan uwa musulmi, rashin sani shi yake sa kawai da baka ga wuta ba, ka ce su regional manager Allah ya isa, sun bar mu cikin duhu. Alhali ni ma ina cikin duhu. Haka ne. Yanzu hakan nan, yanzu hakan nan ku tambaye su, ina kan hanya da na duba time ɗin nan feeder, sai na ga ba zan ƙare lecture nan ba, wutar za ta tafi. Sai in ce ku yi haƙuri ku ƙara min minti 20. Minti 20 ɗin sai dai su ɗauko na wani. Sai dai su ɗauko na wani. Yanzu haka sun ƙara min minti 20 watakila, sai dai su ɗauko na wani. Saboda tie dropping. Shugaba, ina so ko akramakallahu, ina so mutane su gane wani abu. Akwai 'yan Doma feeder, watakila sun san kansu. Idan muna da wuta, su BCJ, wutan da muke baku kan ta tsaya sai muna da megawatt 22. Kwanan nan Gombe tana rayuwa ne da megawatt 18. Da za mu kashe Gombe gaba ɗaya, feeder ku ba za ta zauna ba. Idan muka je muka raba wasu, muka ba wa wasu, sai na samu waya ya fi 50. Akwai 'yan lele, an fifita wasu akan wasu. Idan na ce to komin ƙarancin wuta, medical center kar ku ɗauke, general hospital kar ku ɗauke, sai a ce a'a. Sai wani ya bugo waya ya ce, "A, na ga wani da wani akwai wuta." Su kuma suna ɗoɗanan wutansu ne daga hanyar da ta kai wa general ko ta kai wa medical center ko ta kai wa ruwan daɗin kowa. Don haka albarkaci suka ci, ba su muka ba wa wutan ba. An fahimci wannan? So saboda haka gaskiya ina kira a gare mu, don Allah, ko ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kuma daga ƙarshe, yadda wannan babban muhimmin bayani ne, abinda muka yi wa Gombe bill wannan watan 1 biliyan 1 da miliyan 300. Kuma sai da na sauke billing ɗin daga 80-85% ya zama 75% da ƙyar, shine wutar ta tsaya a biliyan 1 da miliyan 300. Watan da ya wuce biliyan 1 da miliyan 100, da haka na kai miliyan 536. Da na yi wani research, akramakallahu, sai na gane wutan biliyan 1 da miliyan 300 nan rabinta 'yan Gombe a ƙasa suke zubar da ita saboda rashin sani. In muka ba shi bill 50,000, 30,000, ya hau zagi, lokacin da shi da makwabcinsa suke wasa da wutar. Allah ya sa an fahimta. Ba na nan. Su takaita ɗaki ba kowa ka kashe, firij ɗin ya yi sanyi ka kashe, sai ya ce ba shi da mita mai kati. To za ka ga 120,000 kuwa. Haka ne. So, ina so mutane su gane, kafin in bar wannan gurin, don Allah zan ba da misali. Akwai wanda zai yi sha'awan ya ga ruwan famfo, kan famfo an buɗe ruwan an bar shi ba bokiti. Ya fi sauƙi akan kunna ƙwai da rana ba mai amfani da shi. Ya fi kyau, ya fi sauƙi akan kunna ƙwai a ɗaki ba mai amfani da shi. Ya fi sauƙi akan kunna fanka a ɗaki ba mai amfani da shi. Ya fi kyau akan kunna AC a ɗaki ba mai amfani da shi. Ya fi kyau akan kunna hita a ɗaki ba mai amfani da shi. Wallahi da na je wani ƙauye, wani mutanenmu na karkara, gidan kawai gaba ɗaya kewaye shi da ƙwayaye kuma jajaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To alhamdulillah, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, wannan paper kuma mun karu ƙwarai da gaske a kan shi. Sannan kuma masu taliki da za su biyo baya, a cikin sunayen da na karɓa, za mu kira mutum biyu ne, sauran za su yi haƙuri, shugabanninmu za su karkare mana baya. Don saboda haka, tun da abu ya shafi harkan kasuwanci ne, za mu kira Malam Lawan Ɗanladi, shugaban makanikai, Zai zo ya yi taliki na minti 1.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan matakan gaisuwa muna biyayya saboda lokaci, kuma muna addu'a ta alkhairi ga shi sakatare na admin. Wannan takarda da ya gabatar da ta shafi muhimmancin sana'a ga rayuwar ɗan adam. Karamakallahu, ni da yake abu ne da ya shafi harkar sana'a, mu technician ne. Idan an ce technician in general, shine mu muna ɗaukan technician tun daga makanikin keke har makanikin jirgin sama. Domin ƙungiyarmu Automobile Technician Association ta haɗa tun daga makanikin keke har makanikin jirgin sama. To gaskiya abin da nake so in yi magana a kai shine matsala da ake samu da iyayen yara ba tun yanzu ba, da abubuwa suka yi nisa. Da shekarun baya can a 80s za mu ce da sauƙi. Idan mutum ya kai ɗansa koyon sana'a, to zai rinka bibiya, sannan damuwarsa koyon sana'a ba ya samu kuɗi ba, don in ya iya sana'an to insha Allah kuɗin zai zo. To amma takaicin da ake samu yanzu shine su kansu iyayen yaran, idan mutum ya kai ɗansa, idan yau ya dawo, gobe ya dawo, ba wani abu a hannunsa, sai ya fara ƙorafi. Ka yaro ba zai koyi sana'a ba. Kwanan nan muka yi wata 'yar ƙaramar shari'a da wani uban yaro cewar wai ana sallaman ɗansa, sauran ana ba su 150-50, shi ana ba shi 100, kuma kwata-kwata bai wuce wata 2 ko 3 da fara koyon sana'an ba. Wannan in ba wai da tausayawa na mai gidan ba ma, bai kamata ya ba shi ko kobo ba. Saboda tsakani da Allah, mu lokacin da muka koyi sana'a, ba za a baka ko kobo ba, sannan kuma ba za ka sayi abinci, gashi ana sayar da abinci garo-garo, ba za ka saya ba, sai dai ka je gida ka ci abinci. Sannan kuma duk aikin mai gidanka kai za ka yi, wanki, duk harkar cefane, nika kai za ka yi. To a yanzu wa zai ma wannan? Saboda haka gaskiya muna kira ga iyayen yara da ake ta magana akan sana'a, sana'a, sana'a. Gaskiya tsakani da Allah, sana'a ba za ta zauna da gindinta ba sai iyayen yara sun ba wa iyayen gida kyakkyawar gudunmawa na goyon baya akan abin da 'ya'yansu za su je su koya. In suka yi haƙuri, in suka koya suka zama mutane, za su taimake su. Da fatan Allah ya sa a gyara. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai mai talikinmu na biyu shine Barista Abdullahi, General Secretary, shine zai zo gabatar mana da taliki na biyu. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mai ɗoruwa akan ainihin matakan gaisuwa. Allah ya karɓa mana addu'o'i da aka gabatar a wannan wurare, Allah ya taimake mu. Na farko, gaskiya wannan bawan Allah shine wato admin secretary na jihar Gombe, Malam Abubakar Sa'ad, ya ainihin wato cancanci a masa addu'a kan wa'annan gabatarwa da ya mana. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ba mu ikon yin aiki da wannan abubuwa da muka ji musa a fasaha. Don haka ina kiran junanmu matasa 'yan uwana, mu ji irin yanayi. Ina kiran matasa 'yan uwana cewa tunda mun ji yanayin kasuwanci da yanayin sana'a, to mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ɗabbaƙa. Ina kiran iyayen yara, iyayen matasa, to da ainihin mu duba yanzu mu fara tsara ainihin 'ya'yanmu a farko hanyoyi na sana'a da kasuwanci. Ba wai za a bar harkar karatu ba, a haɗa gaba ɗaya. Allah mana muwafaka. Domin yanzu duk mai sana'a idan ya shekara ainihin 40, 50, 60, sai ga an fi zuwa wurin matasa, kowane irin sana'a in za ka ɗebo. Sannan mu yi ƙoƙari, akwai sana'o'in da har yanzu mun kasa zamanantar da su, to mu zamanantar da su kuma mu sa 'ya'yanmu a ciki. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, assalamu alaikum. To, To, talikinmu na ƙarshe shine a shugabanmu, uban tafiyanmu, shugaban malamai na jiha, shine zai karkare mana wannan talikinmu na ƙarshe. To, insha Allahu muna gayyatar malam ya zo ya gabatar mana da taliki. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda ya haɗa mu a wannan lokaci, a wannan munasaba ta taro don ƙara wa juna fahimta. Muna godiya gare shi subhanahu wata'ala da ya yi mana baiwa da waɗannan malamai da muka fara saurara daga yau. Mun saurari takarda ta farko da Ustaz Abdulaziz Isa Waziri ya gabatar. Allah ya saka masa da alkhairi. Lokacin da aka zo tattaunawa, a sa malamai, a sa malamai, da Allah ya sa an ka kawo sunansa, sai jama'a suka yi ittifaki cewa duk da bai taɓa tsayuwa a wannan matsaya ba, amma a tsayi da shi. To, da ya tsaya ɗin, tsayuwar ba ta yi ba. Allah saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wai Shatima ya ce akwai wani mawaƙi da yake cewa bi abihi iqtada Adiyun fil karam, wa man yushabih abahu fama zalam, wa man yushabih abahu fama zalam. Wanda duk yayi kama da babansa bai yi zalunci ba. Gaskiya mun ji nasihu da suka shafi kira na magabata da kuma kiran 'yan bid'a masu wasa da macijin tsumma. Ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya. Ita shi zai yi wa'azi har ya gama, kare ba zai ɓata ran kowa ba. Sai a tambaye shi a ce, annabawan Allah da suka yi wa'azi, ran wani ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Su annabawan da manzannin, daga gurin wa suke samun umarni a ce kaza, a yi kaza, a bar kaza? Wa yake faɗa musu? Amma sun share. To ni in aka zo maganan wa'azi, na ji mutum ya ce shi wa'azinsa baya ɓatan kowa. Nace to ba irin na annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba irin na annabawan Allah ba ne, manzanni, don ba wanda ya share a cikinsu, ba wanda ba a doke shi, an zage shi, an kakkashe wasu ba. Saboda haka in mutum zai fito, akwai wani taro da aka taba yi da wasu malamai, alhamdulillah sun yi karatu. Na fito na ce, don Allah ku riƙa faɗan abubuwa yadda kuka karanta, ku riƙa faɗa haka, domin ba yadda za ka yi ka gamsar da kowa. Iyaka kawai ka faɗi gaskiyar, ka koma ka kwanta, ka gama naka. Allah ya saka maka da alkhairi. Ya kawo batu na shugabanci da yake Allah subhanahu wataala ya yi bayanin: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Har zuwa ƙarshen aya. Sai malaman tafsiri da manyan sahabbai kamar Ibn Abbas, manyan tafsirai kamar Qurtubi, kamar tafsirin Tabari, sai suka ce ulul amri al'ulama'u wal umara'u, al'ulama'u wal umara'u. Kaga shugabanni na mulki su ba sai malamai ba, su ma ulul amri ne. Sannan shugabanni malamai su ma ulul amri ne. Saboda haka kowa da aikinsa, kowa da ranarsa. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka idan shugaba ya ce kar ka yi kaza, in kai ka saba wa Allah, matuƙar ba saban Allah ba ne, ko da bai ja aya ba. Yanzu cewa abu hannun dama a tafiya akwai ayarsa ne? Ai da hannun hagu ake bi, aka za a koma hannun dama. Wa ya faɗa? Malamai ne suka yi wa'azi suka ce a koma? Shugabanni ne. Irin waɗannan ga kurkuku, ga 'yan sanda, ga soja, ga civil defense, ga immigration, ga custom da sauran abubuwa, ga ministries, ga ministoci, ga kwamishinoni da sauransu. Allah ya saka da alkhairi. Malam Sa'ad Abubakar Sa'ad ya taɓo mana wurin da yake damun a wannan rayuwa ta yau, domin ya yi bayanin cewa aikin gwamnati ya ƙare. Ya kawo mana maganar kwamfuta ɗaya tana aikin mutum 20 ko fiye da haka. Kuma ya kawo mana bayanin cewa akwai wani mutum soja babba ya ce nan gaba sojojin ma za a daina ɗauka. Don me? Yanzu haka akwai jirage marasa matuƙi. Za a aiki jirgin ne shi kadai ya je ya yi yaƙin ya dawo, ana sarrafa shi daga wani wuri. Kaga nan ina soja? Idan mutum nawa ne a cikinsa za su je da makamai? Ko ɗaya babu. To jama'a, wannan kawai ya isa mu gane cewa mu yi wa kanmu ƙiyamin leli da ake faɗa da Hausa, kowa ya kama sana'a. Ya kawo mana bayanin annabawan Allah duk suna da sana'o'i. Ya kawo bayani in aka gangaro, aka gangaro, aka gangaro zuwa shugabanninmu suna da sana'o'i. Jagoranmu yana da sana'a. Wata rana idan ya tashi wa'azinsa da buga misali, ya ce ni ƙwararren tela ne, ya ce na iya ɗinkin da, na iya ɗinkin zamani. Sai ya faɗi sunan irin rigunan da ya iya ɗinkawa. Shugaban malamai na ƙasa, ni na taɓa ji ni kaɗai ko wani ma ya taɓa ji? Malam, wata rana mun je course da ake zuwa na shugabanni, ya tashi yin wani wa'azi a aikace ranar Talata, sai ya sa aka sayo masa yadi a kasuwa. Aka sayo masa yadi, ya yanka, ya ɗinka riga da wando da jamfa, ya yi aikin gaban, ya yi aikin gaban. Sai ya sako, sai ya tafi lajina da wannan kayan. Sai ya ce, kun ga wannan kayan? Wallahi jiya da dare aka sayo min yadin na yanka na ɗinka, shi yasa na sako don in nuna muku. Wa'azi ko ba wa'azi ba? Da wannan wa'azin in ka ga bai shiga kwakwalwar mutum ba, to ina gaba abin da zai shiga kuma. Yana noma, yana kiwo, ya ce jihohin nan a sassaya masa gonaki. Gombe muna ciki, aka sai gona aka yi noma bara. Bana ya ce in akwai wata zan ƙara. Ya ƙara sayan wata. Ana ta aiki ga Shatima, ga Sheikh Aliyu Bara, ana lura da principal Ana lura da gonar, ni ma na sha zuwa, ana lura da amfanin. Sai na ce, kai, kuma malam kuɗi yake aikowa maƙudai a yi aikin, bai taɓa sau ɗaya a ce a je a yi aiki a gonarsa kyauta ba, ko sau ɗaya ba taɓa yi ba, ko ba za a yi ba. Shekaran jiya sai na ji ana wani program a Rediyo Gombe, sai aka ce ga wai shehi ya yi gona a wani gari a jihar nan, wataƙila wani ya ji. Sai aka ce shehi yana godiya da mutanen garin nan, sun je saukar karatu ne, ya turo wakilai. Shehi yana godiya da mutanen garin nan domin gonakinsa da suke nome masa. Saboda haka soyayyar shehi ita ce shiga aljanna. To mu namu ba irin nasu ba ne. Na faɗa a nan ko ban faɗa ba? Namu ba irin nasu ba ne. Allah kare mu. Saboda haka mu tashi tsaye. Duniya tana canjawa, kuma duk lokacin da abu ya canja kai ma ka bi shi. Ana ce duru kaifa darar daharu, ku juya duk inda zamani ya juya. Ba maganin sako ake ko wani abu ba, ba wannan ba. Saboda haka maganar kasuwanci, Allah ya sa mun ɗan san wani abu a ciki, kuma mun daɗe muna yi. Ina ga 75 shekarar da aka haifi wani, wani ma ba a haife shi ba ko? Muka fara da sunan Allah da jari ƙarami, da ƙaramin jari. Muna sai da kayan provision. Abu ya fara haɓaka har lokacin da Allah ya kawo lokacin da na tafi makaranta. Dama ina karatu na, ina harkata. Ba wanda ya kashe wani a cikinsu. Kasuwa ta bata kashe min karatu ba, karatu na bai kashe min kasuwa ba, don ina da ƙani mai amana. Allah ya arzuta ni da shi, Allah ya arzuta shi da ni. Ya tafi makaranta, na dawo, abu yana ci gaba. Sai na ga duniyar ta canja, yanayi ya canja, zamani ya canja. Sai na ce, Alhaji, wannan harka mu canja ta da wata ba wannan ba. To me za mu yi? Na ce za mu sai da kayan gini, in Allah yadda. Kayan gini. To ya za a yi a sai da kayan gini? Na ce ni zan roƙi Alhaji Sa'idu Suleiman, gashi Jarman Fantami. Zan roƙe shi, kai Alhaji Sabo, ka je ka zauna a gunsa ka koya, ya koya maka. Maganin ilimi ta taso ko ba ta taso ba? Sakatare ya ce jahilci baya da rana. Ya zo ya zauna, ina tsammanin Alhaji, ban sani ba, ya yi wata 2 ko 3 ko fiye da haka. Ka manta kai ma, wataƙila shi ne zai sani wanda ya je ɗin. Sai lokacin da ya zo ya same ni, ya ce yanzu fa ya iya komai. Ya ce ka iya komai, ka iya wasu ne? Ce a duk abin da ake a gun na iya. Muka ce to yanzu mu riƙa zuwa muna karɓan kaya, muna haɗawa da namu kaɗan da kaza da kaza a gun shi mai gidan namu, Alhaji Sa'idu Suleiman. Abu tafiya ta fara tafiya, ba zan kai ku da nisa ba, har ta kawo yadda take. Daga ƙasa aka faro, ba gado aka yi ba, daga zero, daga zero aka taso. Saboda haka an san wahalar da aka sha har aka kawo yanzu. Ya sha bamban da wanda ya gaji maƙudan kuɗi.
Wanda shi bai san yadda aka yi aka same su ba. To saboda haka nake kira ga matasa cewa kar mutum ya yi buri irin bayanin sakatare, ya ce zai fara kasuwanci amma yana son maƙudan kuɗaɗe, miliyan kaza zai fara kasuwanci irin na wane da wane da wane. Na san bawan Allah da yake yawo da rake a sani na a garin nan, mutumin da yake yawo da rake sanda ɗaya da wuƙa yana ce a sha zaƙi rake, shi na fara sani. Anguwa anguwa yake bi, in ka ce na taro ko na kobo ko na kaza sai yanka maka. Yana yawo, in ya ƙare ya je ya ɗauko wani. To albishirinmu, wannan bawan Allah sai da ta kai yana sauke tirelar rake saboda ya yi haƙuri. Ci da zuci muke yi yau. Yaro ya ce maza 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 maza, yadda ubangidansa yake yi shi ma sai ya yi, kuma yana so ya wuce shi. To wannan ba kyau. Sakatare ya kawo mana batu na abokan zama. Muna da abokan zama, mun yi karatu kuma muna yi. Mutanenmu suna ƙara kashe mutanenmu domin abokan zamanmu ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'ala al-akhirati hum ghafilun. Duk shiga da fita da munafurci da ƙarya da yaudara da ha'inci, ba wanda ba su ƙware a kai ba. Idan ka fara shiga sana'ar da suke yi a garin nan, a sani na kayan plumbing, musulmin da ya ka fara sai da kayan plumbing mu ne a musulmi a garin nan. In akwai wani, wallahi ban san shi ba. Challenging iri-iri, sai su buɗe nasu, su rage farashi, su faɗi hikima don su kore ka. Idan mutanenmu suna zo ana saya, ana saya, ana saya, cikin wallahi inyamurin can ya fi musulman nan sauƙi. Ana ta saya, ana ta saya, ya sake yana faɗuwa don ya kore ka. Ai ta zama naka ba a sayar ba, ya sai ya je inda ake sayawa sau bakwai, baka je sau ɗaya ba. Ai dole ka gudu. Shikenan can in ka zai ce, to alhaji, abin fa yau ya ɗan ƙara kuɗi. Kaga za ka yadda tunda ya rage maka ma ya ƙara kaza, to ai ba komai, ai shikenan, ai da an sayar mana kaza. Saya a hankali, a hankali, a hankali, ya riga ya kore ka fa, kai ka gudu. Yana ƙara kuɗinsa, yana ƙara kuɗinsa, sai ya koma cin ribarsa da yake ci, sai ya warware faɗuwar da ya yi, ya ci gaba da samu, ya ci gaba da samu, ya ci gaba da samu, kuma ya riga ya kore ka. A ji a yi karatu. Na'am. Na'am. Duka suna da ƙungiya da suke tattaunawa don su ga ta ina za su ɓullo wa wane ko su wane da suka shiga irin sana'armu. Amma fa yanzu an fi ƙarfinsu. Alhamdulillah. Lokacin da aka samu jiha, na samu 'yan kasuwa, na ce don Allah jama'a mu haɗa kai, ba abin da jiha ba za ta zo da shi ba na alheri da na sharri. Za a cika garin nan da kaya iri-iri don za a yi gine-gine ko'ina. Zaman farko aka yi a gidan Alhaji Ismaila Abuya. Zama na biyu aka yi a gidan Eji Ɗalibi, a wannan gidan sama na sama. Na uku aka yi zama a gidan Alhaji Ibrahim Zamfara. Allah ya sa duk da ni aka zauna. Wannan ya sa mun ba da shawarwari, mun ƙarfafi gwiwar juna. Wannan ta sa wasu daga cikin mutanenmu, wallahi da harkar magani a garin nan sai ka bi layi da yawa kafin ka ga musulmi mai sai da magani. Harkar spare parts na keke da na mashin da na mota sai a wurinsu.
Balle kayan gini. Kai ka ce mu an tsare mu ne, an hana mu yin wannan sana'ar. Mu muke da mutane da yawa, mu muke buƙatar gina gidaje, mu muke da 'ya'ya da za su yi aure da yawa fiye da su. Don menene kayan gini sai a gunsu? Wannan ya sa mutanenmu sun farfaɗo. To gaskiya matasa, a tsaya a yi nutsu sosai. Kar kai buri, kar kai sauri, kar kai gudu, sai ka faɗi. In ka faɗi, karyewa za ka yi. In ka karye a wuya, shi kenan. Saboda haka muna fata Allah ya saka wa sakatare da alkhairi. Ya yi bayani a kan lantarki. Babu shakka duk masana'antun nan da sana'an nan da waye da waye sai da lantarki, sai da lantarki. Saboda haka an kashe mana Kano a shekarun baya. La'alla yanzu ko yunkuri ake yi a yi na biyu, domin mun rasa dalili. Shi ma gashi bai san dalilin ba, turo musu ake kawai, ga iya wutar da muka samu. Za ka ce sai an nemo ta wani garin an baka? Ya ce to ku rarraba, ku rarraba, ku rarraba. Su aikinsu kenan, abin da suka iya sai wannan. Ya ce wutar da ake bayarwa a masana'antun yin shinkafa da man gyaɗa, wutar da ake tura musu ita ce su kadai, ita ce yanzu ake baiwa Gombe duka. Yawanta kenan. Ga shi aka yi faɗa ne, ya ce bata kai ba ma. A madadin iya masu niƙan man gyaɗa da shinkafa, wutar da ake ba su ita ce ta jihar Gombe duka. To, motoci suna tsaye, ga kaya an kasa saukewa don ba wuta. Jama'a suna jin yunwa, jihohin waɗancan da ba sa noma suna ta damuwa, an ƙi kai musu abinci za su saya. Matsaloli ga su nan. Saboda haka duk abin da ake in ba lantarki, to an kama hanyar durƙushewa ne. Saboda haka muna kira da babbar murya, hukuma a gyara mana harkar lantarkin nan. In dai ana so a yi noma, a yi kiwo, a samu abinci, a sana'anta abubuwa daban-daban, to a kawo lantarki. Kuma tun daga farko a riƙa koya wa yara sana'a tun a firamare. An ce China da suka fi kowa yawa a duniya, tun daga firamare ake koya wa yaro ya koyi yadda zai haɗa ashana. Ashana. To mutumin da yana firamare aka koya masa haɗa ashana, in ya girma ai sai me? Sai bom. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Allah sa mun ji kuma mu yi aiki da abin da muka ji. Allah kuma ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.